Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Wanda yake maganganu na alfasha, maganganun da kuka yi kutuban ma Allah kuma ƙarya siffar kuta. Mi ka nuna haka? Sun yi magana akan gidan sarkin musulmi. Suna cewa wai ana son a kada kimar gidan shehu. Don Allah, wannan tsohon in ya san Allah ya kamata ma shi magana. Duk wanda kun ka sani Najeriya, ban san wallahi wani mutum da ya kaskanta gidan Shehu Usmanu iri ne ba. Kun san dalili? Wallahi abin da ya ce, sarkin musulmi giya ya kasha. Tasha ka zo ka isko ɗan tasha ka ce mai ya faɗi wannan magana, tsakaninku da Allah yana iya faɗin wannan magana? Ya ce sarkin musulmi cikin gidan nan na Muhammadu Bello ya kasa mata. Don Allah, irin wanga ya kamata a ce yana koyar da tarbiyya? A kurbace ne in kawo inda ya faɗi magana. To abin da ya kamata ku sani, ɗabi'a ta tasu duk kun ka saba da su abubuwa uku ko zuwa huɗu. Na farko, su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazahi, su yi ma jifa'i, su kawo ababen da duk duniya ta san maƙaryata na. Ku bari in baku misali. Da 99 zuwa yanzu, gwamnoni nawa mun kai jihar Sokoto? Gwamna uku. Ba wanda ba zuwa irin wannan jifa'i ba saboda bambanci na siyasar banza. Gwamna na farko 99 shine Attahiru Dalhatu Bafarawa. Wannan tsohon ya ɗaga Bafarawa, ya kawo tarihin da shi ya san ƙarya ta ya kai, iya ne sun san ƙarya ya kai, duk duniya ta san ƙarya ta ya kai. Kusa abin da ya ce, ya ce a fara sallah gidan su Bafarawa ga uba ne an ka fara, kakanai arne na, kafiri na, kafiri na asali, dan Nijar ya taso, shige yayi ga matar ƙane ne. Don Allah, irin wannan mutum ya kamata ma in ya san kunya yana buɗe baki ne? Ya ce shige yayi ga matar ƙane ne, an ka koro shi, ya taho ƙarshe wata gona an ka bashi da tulu na gera. Gona ake kira Bafarawa, wanda wannan tarihin duk wanda aka kuta ya san ƙarya ta yi. Don Allah, akan siyasar banza malami zai sifantuwa da ƙarya? Amma kun san abin kunya, da ƙarshe ya zo da abu ya kai inda ya kai, yayi rantsuwa da Allah, Bafara ya ɗauko hayaƙen Shi'a da Zaria su sun haka shi Mallam Umaru dan mai Shi'a. Don Allah, wannan mutum ya kai makaryaci ko bai kai ba? Kun ji ta ɗaya. Duk kun san abin da yasa ya waɗannan abubuwa, saboda siyasa, ya daɗaɗa ma wani ɗan siyasa rayuwa. Me yasa yawa Bafara wannan cin mutunci? Bafara bai bashi kuɗi ba. Wa ya gadi Bafarawa? Alu Magatakarda. Shi da kai ne ya yayata yana cewa Alu a ahli sunna ɗan uwa ne, Alu a kaza, da yake duk taron da ba ta Allah ba. Kun san abin da ya biyo baya?
Like,
Da shi Alu Wamakko ya kafa gwamnati, sai ya jawo shi ya mai SA.
Top 10 TikTok.
Ana nan sai ta koma wacewa. Wallahi duk taron da ba ta Allah ba, ƙarshen ta za a rabu baran-baran. Kun san abin da ya yi? Suna wacewa, wallahi sai ya ce shi ma Alu da Dogon Duci. Dogon Duci ina take? Nijar. Ya ce uba ne da kalme ya taho can Dogon Duci, ya gamu da wata 'yar garuwa ta yi cikin shege. A kurbace ne in kawo inda ya faɗi maganar wajen kusan tataccen makaryaci na. Ta yi cikin shege, an rasa mai ɗaukar ta, wai can dai an kai ruha-ruha an ka ɗaura auren. Don haka ɗan Nijar na, kuma in an ka gama zaɓe zai aza mai kalme ya meshe shi. Don Allah, wannan ya kai makaryaci ko bai kai makaryaci ba? Ƙarshe daga baya ya dawo ya ce liwaɗi ya kai. Ya faɗi haka ko bai faɗi ba? Ya ce ba zargi ya kai ba, confirm a gare yana da yaran da ya yi kaza da su. Ba kun san abin da aka kaskanci? Sai mun kaga kwanan baya za a aurar da iyalai, ya kira Alu ya ce shi an liwalin su. Alu shi an waliyin iyalai. Ka san mutum na liwaɗi, ka bashi ɗiyanka ya zama waliyin su? Ana iya kawo shubha ya ce ai wani an ka jibinta, sai ya jibinta shi ɗiyan biyu na, sai ya koma bayan an ƙare guda, an ka ce ga ta biyu, ya ce ko yanzu Alu a ubanta. Saboda mi? Shegiyar naira. Kuna fahimta? Saboda haka mallan ɗan naira ta Allah kake, wallahi ka shirya. Kun san abin mamaki? Wane ne gwamna na uku? Aminu Waziri Tambuwal, gwamna da annan yanzu. 2015 da an ka tsaye da Aminu Waziri Tambuwal, ya ce guntuwar karuwa 'yan waziha ta gama rarraban munta, ta dawo, kan ku zaɓi ɗan liwaɗi. Shi ma a kurbace ne in kawo inda ya ce ma Aminu Waziri ɗan liwaɗi na. Ya dawo ya ce Aminu ɗan giya na. Wannan ya sa gwamnan jihar Sokoto ya yi rantsuwa da Allah bai taɓa shan giya. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda ya ce ɗan giya na. Duk akan mi? Akan siyasar banza. Shi da ka bashi kuɗi yanzu yana wa wani kazai. Kuna fahimta? Bari in ƙara muku. Kowa ya ji shi, kowa ya ji shi yana cewa wai ko reza ya sa ya yanki jikin Buhari in ɗana shi na magana. Me yake son ya ida sako? Yawa Buhari campaign. Wallahi ƙarya shi kai. 2015 da 2019, 2019 wallahi bai yi Buhari ba. Lokacin da ya yi Buhari 2011, lokacin an kai ta jawo ayoyi bambancin kafiri da musulmi. 2015.
Ya bi har yake ta raddi ga wani gwamna, shine gwamna Wamakko, yana cewa wallahi ko takalmin Sambo ya hika. Yana cikin mallaman da an ka zarga kuɗin da Jonathan ya basuwa an ka zo da su an ka raba ma mallamai, yana cikin mallaman da an ka zarga. Ina nan da kasa inda ya fito yana raddi akan zargin da an ka mai da an bashi kuɗi. Ashe 2015 yayi Buhari? Bai yi Buhari ba. 2009, abin da ya kamata ku sani, 2015 wa ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto? Aminu Waziri Tambuwal. Da waye yayi takara? A'a, Sanata Abdallah Wali. Su Bafarawa da Sambo su sun ka ɗauko Wali. Alu Magatakarda shi ya ɗauko Aminu Waziri. Don haka wannan lokaci cewa jam'iyyar Buhari jam'iyyar 'yan liwaɗi ta. Yayi iya wayi ne. Kuna fahimta? Wurin ganin bata kai ba. Don haka Aminu Waziri lokacin ya kafa gwamnati, Wali ya kwaɗi. Da an ka zo 209, kuna fahimta, 2019, sai kuma Aminu ya sake tsayawa takara tare da Ahmad Aliyu. Kuna fahimta? Aminu ƙarƙashin suwa? Ƙarƙashin su Bafarawa. Ahmad Aliyu ƙarƙashin suwa? Ƙarƙashin su Wamakko. Wannan lokaci wa yayi? Aminu yayi. Tsakaninku da Allah, zaɓe biyu, da zaɓen farko da Buhari ya ci da zaɓe na biyu, duk yayi Buhari? To me ya kawo shubha? Shine lokacin da Buhari ya ci zaɓe, ya san ya yi shi 2011. Don haka shi Buhari ya aza ana nan tare, sai ce a ɗauko mai shi. Don haka da an ka ɗauko mai shi, ya tattauna da shi, ya bashi ɗan abin da zai bashi, an kai mai alƙawalin mukami, ya dawo gida yana jiran a ce ya kawo takardu ne, sai 'yan APC Sakkwato, kun san na faɗa muku maƙetata na. Sai sun ka zabura sun kai can sun ka ce wallahi faɗa yayi da mu, baka bashi mukamin. Faɗa yayi da mu, ka taurari kasusuwa bayanan da ka je na yi ma kamfe 2011 na yanzu da ka ci wallahi bai yaka ba. Da Buhari ya ce to ai ta batun magana. Shi yasa kun ka ji da ya motsa yana zagin Buhari. Ban taɓa ganin makaryacin tsoho irin Buhari, akwai makaryaci irin ka. Bayanan sun hito ko ba su hito ba? Bayanan sun hito ko ba su hito ba? Duk Najeriya akwai wani malami da muka kiyayya da shi yana kiyayya da mu irin Mai Kwano? To duk kiyayyar da muka yi da Mai Kwano, wallahi ba za ta sa mu yi mai ƙarya ba. Sama da shekara 20 yana tare da Mai Kwano, rana guda sun ka saba ya ce liwaɗi Mai Kwano kai. Shin ka san shi na liwaɗi ka zauna da shi shekara 20? Don haka ni ina nan ina jira a bada tarihin kakana da uwata da kakata.
Like, share, and subscribe to
Saboda haka kan ma wai wani ya sa baki ne, don Allah duk wani malami da an wani wuri ya kama baki ne. Yanzu ba karatu na aka yi ba, bayani na muka yi, balle ku ce an saba. Yanzu ba mun aje manhaji yanzu. Saboda haka ina yi muku rantsuwa da Allah, wannan so mata ina da abubuwa da nika son in zazzage akan wannan tsohon. Don haka in sun kai wannan Alwajiz din, in ta kama in na taho jaye shi ɗaya zan yi. Don haka mun fara, ina jiran su zo su ce wani abu jibi in dora, ina da maganganun da nika son in hito da su. Saboda haka abin da ya kamata tsoho ka ji tsoron Allah. Akwai maganar da sun kawo, sun ce 207, kuna fahimta? 207, kuna fahimta? 2007 Murtala Bello ya yi wa'azi, ya yi kaset, ya soki wane. Wannan gaskiya na. Kaset ɗin kuma yana nan. In buƙata ta kama zan ba 'yan social media su saki kaset ɗin ajiya. Wallahi abin da na faɗi cikin kaset ɗin har gobe ina nan akai. 207 zuwa yanzu shekara nawa? Shekara 15. Lokacin wallahi wasu daga cikinsu Shi'a suka yi. Wasu daga cikin yare-yaren da yaka amfani da su wallahi lokacin Shi'a suka yi. Ba su ko tare da Ahlus Sunna. Kuna fahimta? Duk wanda a ɗan shekara 30 cikin su lokacin shekara ce 15 bai kusan ciwon kai ne ba. Irin haka da kun ga 'yan siyasa sun hito, irin haka na ni yi wannan kaset, ni yi bayani filla-filla, ya ruɗa garin Sakkwato. Ni usulubin ba yau na ni fara haka ba ko jiya, wallahi shekara 20 ina wa'azi haka usulubi na yake. Kuna fahimta? Domin wannan kaset ɗin da ni 207, kuna fahimta, 207 in ka ji shi wallahi za ka rance da Allah jiya na ne shi. Kuna fahimta? Haka nan na usulubin yake, ba wai cin mutunci na ba, ba cin zarafi na ba. Haka Allah ya yi ni. Don haka ka banne haka ko kuma wallahi mai ta ɗauki ba daɗi da kai. Sun yi magana akan Farfesa Mansur. Sun yi magana akan Farfesa Mansur cewa muna kausasawa. Da shekara 20 zuwa yanzu, wallahi duk wanda ya soki Farfesa Mansur bisa wani abu da ba haƙƙi ba, sai an bashi zunubi. In dai an ka so kai ga abin da ba haƙƙi ba, sai an bashi zunubi. Missa saboda shi ya sunanta wannan. Duk sunan da kuka sani babu sunan da bai wa Farfesa Mansur ba. Ya ce mai wadan diga a gare, mallan a kashe a kawo, kadangaren Madina, babu irin sunan da bai mai ba. Kuma duk zan kawo, zan sa duniya Kaskancin da yawa Izala, duk wani malami na Izala Najeriya ba wanda bai ci ma mutunci ba. Ba wani malami na Izala wanda bai ce mutunci ba. Yanzu na fara yi muku ishara ne da 'yan siyasa da sarakuna. Zan kawo maganganu, amma ku yi hankuri, ina gayyata ku jibi. Don Allah, in dai sun kai to Allah su mai da martani. Ni ko zan hito da abubuwa. Ni wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, kamar biskin cikin ruwa nika ganin gayyarsu. Don haka abin da ya dame su, Atikun ga da sun kai ta yaɗa maganganu, takarar da Atiku ya hito, abin da sun kai ta cewa in Atiku ya ci zai halatta auren jinsi, wai duk sun mance da sun yi ta mai maganganu. In Atiku ya ci zai sayar da NNPC. Kai, ni cewa ne Atiku bai cancanta ba, bai wa Arewa komai ba. In ka isa zo nuna abin da ya wa Arewa. Amma da kaskanci ya cin mai, wai sai gashi ya zo ya yi zaune, ai rubutun da an kai akan Dibaura ba Atiku na ba, ya kori wanda ya yi shi, ya yi kaza. Wallahi in malami ya zan Buhari ya kaskanta.